Aure wani muhimmin abu ne da addinin Musulunci ya tanada wa musulmi domin gudanar da sha'anin rayuwar yau da kullum tsakanin maza da mata domin sauwaƙewa zamantakewarsu. Ƙasar Hausa a zamanin baya, aure wani abu ne da yake ɗaukar tsawon lokaci ko kuma a ce mutuka raba takalman kaza, inda za a yi aure ba ma tare da ma'aurata sun san juna ba, amma kuma jama'a su yi ta sambarka. To amma sai dai a wannan zamanin mace-macen aure a ƙasar Hausa ya yawaita ainun, duk da ana samun soyayya da zamantakewa ta kud da kud tsakanin ma'aurata kafin aure. To koya aure a zamanin baya kan yi ƙarko al'umma su yi ta sambarka? Na zanta da wasu ma'aurata dattijawa waɗanda suka gajiya suka ga yau a nan birnin Sokoto, inda suka bayyana mini cewa.
Anguwa Hassan Rijiyar Zaure. Abin da aka yi, yaro in ya ga yarinya shi na haɗa uwaye ne. Uwaye ne sai su aika a bincika, sai a bincike yarinya ta ƙware ta ko yaro na ƙware na. Ka gane? To sai aika lawali ga dori, lawali aka aikawa. A ce wane mun ga ɗan wane yaro ya ce shi son ta ku, sai ya magana. Ta ce to bari a faɗa ma uwayenta. In an faɗa ma uwayenta sai ta to abin da gwargwaron mutum shi ka faɗi. Ka gane ko? To sai a aika a ce to an bashi. A haɗa mu uwaye, tsakanin uwaye sai shi kina so, sai an bincike ya ta so ne ko shi shina son ta. In ce o to sai a daidaici. Sai a ce sai a aika ma yaro, a aika ma uwayen yarinya, a ce to yaro ya ce shina son yarinya. Ba a wannan dauri ba a yi ne. Irin zaman gada aka yi a zo ka zama da yarinya ba a yi ne.
Faɗi mace nake ko. Armen dori ne ana ba da goro ko haka ɗa 50 ko ɗa 30, a ba da kwalbar turare biyu, su a kayan jinkira. In ya gane ce ce shi na son ta, sai a yi jinkira. An kai jinkira shi ba da kwalbar turare biyu da goro ko 40 ko 30 wanda aka rarraba ma mutane sai da ta samu miji. Sannan har da in ka zo ka yi jinkira da mutum ya baka kwalbar turaren ga biyu da goro, an ka zaka ka kama uwayenka an ka rarraba da kwalbar turare. Haka ko guda biyu da goro ko guda 30 ko guda 20 an ka zaka sai a ka kawo ma uwayenka, an ka kawo ma uwayenka sai a raba. Goro a yamma mutane, turare a fasa, sannan da kaɗa aka sawa a yi tsutsa tsutsa ana miƙa ma abokan zama. A dumbula kaɗa ga tsinciya. In an ka tsumbula ta ga tsinciya sai a tsoma cikin kwalbar turare sai a baka tsutsa ta turare kai ko ka sha ya ta samu miji.
To ko me yasa ake samun yawaitar rabuwar aure a ƙasar Hausa a wannan zamani? Na zanta da Dr. Usman Abdulkadir na sashen ilimin halayyar ɗan Adam na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto.
Akwai ƙalubale na abin da muke ce ma globalization. Globalization shine game duniya. Kaga wannan matsala ta da, kaga in ka kalla wancan lokaci, kila sai dai ka ji an yi maganar majigi ko talabijin, ko talabijin ɗin ba ma kowa adda shi ba. Sannan za a ga ko rediyon bai yawaita ba, sannan kuma irin yadda ma da mutane suka riƙe addini ba su da ilimi sosai kan sosai. Amma da zarar mutum ya samu ɗan wani abu kaɗan na addini zai riƙe. Ka fahimci magana? To amma yanzu wannan ƙalubale na game duniya, za ka ga yanzu abubuwan da ka faruwa America, Germany ko ina, duniyar ta tsinke, ta zamo ƙauye guda, ta zamo kamar wuri guda. Sannan kaga bayan haka akwai matsala ta waɗannan fina-finai. Ba iya ce ma Kannywood, Nollywood, Bollywood, Hollywood. Da kaga wannan Kannywood ɗin, ai kaga abubuwa da yawa sai kaga ana ta magana soyayya, soyayya, soyayya. Amma da soyayya sai ga kafin ma ya aure soyayya ta riga ta zube bakin titi. Ko kuma inda aka zuwa ana magana. Amma da kaga soyayya tana farawa bayan an kai mace.
Duk da ana samun yawaitar rabuwar aure a wannan zamanin, malama addinin Musulunci na ci gaba da yin da'awa domin faɗakarwa ga ma'aurata saboda gujewa samun akasin rabuwa da juna. Profesa Sheikh Mansur Ibrahim Sokoto, shehin malami ne na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, kuma yake gudanar da da'awarsa a faɗin Najeriya, ya bayyana mana asalin matsalar da kuma yadda za a magance ta.
Babu shakka sha'anin mutuwar aure na cikin abubuwan da suke sa mana damuwa a wannan lokaci. Da yawa ba a san girman yawan mutuwar aure ba saboda ba a sanarwar shi. Ba kamar ɗaurin aure ba, kullum kana jin ana sanarwar ɗaure-ɗauren aure da bukukuwan shi. Amma ana saki salon alun, ba a san yawan sake ko mace-macen aure da yake faruwa ba. To a gani na, daga cikin abubuwan da suka haifar da yawan mutuwar aure akwai ƙarancin ba da horo akan ilimin zamantakewa aure. Saɓanin da can inda aka fito zamanin iyayenmu da kakanninmu, ana ba da horo mai yawa ga amarya Ana ba da horo mai yawa ga ango tun kafin a yi aure. Akwai kwanuka da ake wanda ake cewa kwanukan ajo, wanda ake zagayawa da amarya gida-gida, gidan gwaggo, gidan kawu, gidan inna, gidan baba, gidan dangi daban-daban, har da gidan kaka. Kowa ya san abin da zai yi. Akwai masu lurawa kan zama da uwan miji, akwai masu faɗakarwa kan girki, akwai masu koyar da tsafta, akwai masu lurar da abubuwa dai daban-daban, wanda yanzu gaba ɗaya wannan an daina yinsa. To ina ga abin da ya wajaba mu dawo da wannan, a samar da kwasa-kwasai waɗanda za a sa malamai gaba su karantar da ma'aurata kafin su yi aure.
Masu sharhi ga al'amuran yau da kullum dai tare da malamai na ci gaba da kira ga hukumomi da su fito da wata doka domin horar da ma'aurata kafin aure yadda ake zamantakewa, wato pre-wedding lecture a turanci. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai Ɗaki.